Wannan Alƙur'ani wanda duniya ba ta taɓa samun wani littafi mai haske da shiriya irin shi ba, Allah ya keɓance mu da shi. Mun gode ya Allah, wannan daraja ce. Shi yasa wannan darajar, saboda girmanta, tana daga cikin abin da sai an binciki kowa a kabari, sai an tambaye ka, wa ma amaluka, da ka zauna a duniya wani aiki ka yi? Mumini sai ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, na yadda da shi, wattaba'tu, nabi, wa saddaqtu, kuma na gaskata. Munafiki sai yayi ihu, kafiri sai yayi ihu. Duk wanda ke saurare na a yanzu ya natsu ya tuna, yana zuwa makarantar koyon Qur'ani, ya iya karatun Alqur'ani, yana ba da muhimmancin ya sa 'ya'yan shi inda za su iya karatun Alqur'ani. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi, innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke karatun littafin Allah, suke ciyarwa daga abin da muka azurta su a sarari da a ɓoye, waɗannan fa sun shiga kasuwancin da jalin shi baya karyewa. Amma ina ne za su ɗibi ribar? A ranar alkiyama. Saboda haka jama'a, ka duba ka gani, ka iya karatun ƙur'ani? ‘Ya'yanka sun iya karatun ƙur'ani? Matanka sun iya karatun Alƙur'ani? Mawaƙin Alƙur'ani Al'imamu Shatibi Al-Gharnati ya ce, fa'alaika biha ma ishta fiha munafisa wa bi' nafsaka duniya bi anfasiha al'ula jaza Allahu bil khairati anna a'immata lana naqalul qur'ana azban wa salsala. Yana kawo tarihin riwaya Alqur'ani, ya yabi malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka tsaya suka koyi Qur'anin nan, suka kawo mana Alqur'ani. Yau gashi muna karanta shi kamar yadda muke kwankwadar nono, haka muke jin daɗin Alqur'ani yana shiga. Sa'an nan sai kuma yake cewa, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taji wal hula fama dhannukum bin najli 'inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwati al-mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al-quran mufaddala. Yace ya kai ɗa na ƙwarai da ka iya karatun Alqur'ani, alherin Allah ya kai gare ka. Yace domin ranar alkiyama iyayenka guda biyu ɗin nan da suka taimaka maka ka iya ƙur'ani, za a tashe su a tasa su gaba, mala'iku su naɗa musu naɗin sarauta da kambin sarauta, su ainihin tasa su gaba su kai su aljanna su ne musu kirari. Ka ji matsayin iyayen wanda ya iya karatun ƙur'ani kenan. Sai malam ya ce, fama zannukum bin najli inda jaza'ihi. Jama'a, me kuke tunanin ɗan zai samu sakamako? Iyayen wani sakamako kuke ji suka samu? Aikinsu ne na iya ƙur'ani, a ɗansu suka ɗauka suka saka a makarantar ƙur'ani. Kaji ana tashi kiyama babu hisabi babu uquba, sai a ce iyayen wane da wane da wane da wane da suka iya ƙur'ani ku tashi, sai a yi musu naɗin sarauta, crown, a sa musu kambi na sarauta, sai a ce mala'iku su raka su gaba su ne musu kirari. Sai malam ya ce, kai fa ka ji iyayen kenan, me kake zato dangane da ƴaƴayen? Sai ce ula'ika ahlullahi was safwatul mala. Waɗannan su ne na dama da Allah, waɗannan su ake kira malamai ba faɗin Allah. Jama'a, kar ku yi wasa game da Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani shine kariya daga dukkan sharri na duniya da lahira, kariya daga makircin ɗan adam da makircin aljani. Idan baka iya ƙur'ani ba, kai marmaza ka je ka iya. Idan gidanka ba a karatun Alƙur'ani, a rinka yi. Manzon Allah a cikin hadisin Muslim ya ce ku rinka karanta Alƙur'ani a gidanku, saboda duk gidan da ba a karatun Alƙur'ani to rusasshen gida ne. Yadda kake ganin ya ɗaukaka zai tarwatse, yadda kake ganin ƙarfin gidan zai watse, saboda babu Alƙur'ani a gidan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan Ƙur'ani shine Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama A cikin shekaru 27, 23, afwan, 23, daga sama ta ɗaya zuwa ainihin nan ƙasar nan da kake ji ta duniya, a tsakanin Makka da Madina. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ba a taɓa saukar da Alƙur'ani a wani yanki ba in ba wannan ba. Don haka babu wata sura da za ka ji an ce suratun, ka ji an ce Kadunuyatan, 'yar Kaduna, babu. Iraqiyatun, babu, 'yar Iraki. Iraniyatun, 'yar Iran. Afganiyatun, babu. Duk inda za ka ji sai dai Makiyatun ko Madiniyatun. Wannan yana daga cikin daraja da Allah Maɗaukakin sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah tun da yake bai taɓa wuce waɗannan ƙasashe guda biyu ba, Makka da Madina, kaf har ya ƙare rayuwar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan, Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin shekaru 3, 23 gare shi. Amma shi wannan Alƙur'ani da can yana rubuce ne jikin Lauhul Mahfuz, sai aka kwafo wa Annabi shi, sai aka kawo shi Baitul Izza a sama ta ɗaya. Daga nan ne aka rinka gutsutsuro shi ana kawo Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.